Dan Kala Kato. Da na kamar lokaci ya yi so. Tambaya ta bakwai. Wato abin da ya sa ce mun Kala Kato ta mutu. Sai da zo sauraron tambaya ta bakwai ne na gane ta mutu gaba ɗayanta. Ta zama tatsuniya. Akwai maganar da na faɗa. ‘'Yan Kala Kato kullum hujjar su canjawa take. In ka da wannan group, hujjar su daban. In ka da wannan group, hujjar su daban. In ka da waɗannan, saboda ba a yadda annabi ya fassara ba, kowa shi ke fassarawa da kanshi.
Sallar Sallar su ma daban-daban.
An gane mai jawo musu? Sallar su ko ina ka je ka sami sallar su iri daban-daban ce. Saboda da ka ake yi, kowa shine annabin kansa. Tunda ba a yadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Kuma za ka ga hujja tana canjawa daga lokaci. In aka kawo wanda muka kaɗe mata ƙura, sai a kawo wata. Da hujjar da ake bamu na rakawoyin sallah, wanda wallahi na yi muƙabala da ɗan Kala Ƙato, mun tattauna da ɗan Kala Ƙato shekaru da dama da suka wuce. A waya muka yi magana da shi. Na tambaye shi menene hujjar ku ta yin asuba raka'a biyu, wannan raka'a uku, wannan raka'a uku? Sai ce akwai a Qur'ani. Na ce menene ayar? Sai ce Allah ya ce alhamdulillahi fatiris samawati.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى، أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
To ga ka haka. Ja'ilul mala'ikati rusulan. Allah shine wanda ya sanya mala'iku suka zama ‘yan aika. Mala'iku suka zama ‘yan aika.
Tattakure na.
Mala'iku da Allah yake aikin su suna kawo manzanni saƙo. Sai Allah ya ce uli ajnihatin, suna da fikafikai. Suna da ne? Masana akwai mala'ika mai fifike biyu. Yace to sallar asuba ke.
Suka yi setting abin yau sun yi su kyauta ba. Gaskiya.
Wasu nasa akwai mai fifike uku.
Muryar malam tana fita.
Shi kuma sallar ne? Sallar magariba. Warba.
Mun san ta tafi ko cikin.
Kuna ɗauke mana hankali. Warba akwai mala'ika mai fifike huɗu. Yace to azhar da lasar da isha ke. Da wannan ita ce hujja ƴan Kala Kato. Alhamdulillah faɗi da samawa ta da muka haska kowa gane ƙarya suke yi. Aya tana ba da labarin mala'iku ne da fikafikansu. To sai ga wata ta sake zuwa, ita ma muka yi rugurugu da ita. Cewa ai ayoyin da suka ambaci suka yi umarni a yi sallah guda 17 ne, kuma ƙarya yake, ba guda 17 ba. Ita wanda mun riga mun kaɗe mata kura. To idan ayoyi guda 17 ne a Ƙur'ani suka umarni a sallah, sai ce to kuma kawai sallah da ya haɗa azahar ka tara da la'asar da magariba da isha, za ka ga guda 17. Idan suka zama guda 17, ayoyin da suka zo a kan sallah guda muka gane raka'a 17. Me ya alaƙar ayoyin da suka wuni da sallah da rakawoyin sallah ɗan samari? Muka ce to ayoyin da suke magana kan azumi ba. Kenan sauran za mu yi ayoyin da suke magana akan zakka ba. Kenan sauran za mu fi da zakka a ranar da ayoyin za mu gane sauran za a yi. Aikin haji, ayoyin da suke magana kan aikin haji ga su na rututu. Kenan sai mu ƙirga adadin su. Mu ce duk shekara sai aikin haji gwargwadon wa'annan yawan ayoyi. Kaddara ma sun nuna rakawai guda 17 ne. To waye raba ya ce nan a sa biyu da asuba, a sa uku da magariba, a sa waye wannan raba? Ɗan Kala Kato? Da hujjar ƴan Kala Kato da ba za a yi aiki hadisi ba, duk inda ɗan Kala Kato yake shi da hujjar da zai kawo maka. Shine Allah ya ce fa bi ayyi hadisi.
فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون؟
A wani wuri ya sake cewa fa bi ayi hadisin.
فبأي حديث بعده يؤمنون؟
Microphone da aka raba bana ji yana tashi, yana gunci, yana cika min masallaci.
Ai bai ba wallahi.
Ina jin kuma microphone ne shi ba nan gane kato ne ba sani. Dan shi ne za su ɗauki mataki kafin gobe Allah madaukakin sarki ya
Insha Allah.
Ana ganin karatu? Fa bi ayi hadisin, da wani hadisi ne ba da ku bayan Qur'ani yi nuna za a yi imani? Fa bi ayi hadisi, da wani hadisi ne ba da lahi bayan Allah wa ayatihi
Yu'minun.
Da ayoyinsa yi nuna za su yi imani. Na ce dan hujjar ɗan Kala Kato. Na ce kuma taɓa karawa da ɗan Kala Kato ya ja wannan ayar. Na ce zuwa kake fa bi ayi hadisi, hadisi yake nufi? Ya ce yi hadisi yake nufi. Na ce kenan da na ga hadisi a Qur'ani ya zama hadisi yake nufi kenan. Ya ce eh. Na ce to ga wata aya Allah ya ce fazarni wa man yukazzibu bi hadha hadis.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Na ce to dan Allah ya ce fazarni ka barni wa man yukazzibu bi hadha hadis, da wanda ya kare ta wannan hadisi. Sanastadrijuhum, da sanin za mu su istidraji wasu daurin talala, sannan mu kama su min haisu la ya'lamu, ta yadda ba sani ba. To me yake nufi? Ya ce a wannan ba hadisi ake nufi ba, ba hadisi ake nufi. Na ce na fi ka sanin ba hadisi ake nufi ba, Qur'ani ake nufi. Amma wancan din ma ba hadisin ake nufi ba. Na ce ya zama karawa mu da yan dariƙa. Suka ce na haka ita da Qur'ani. Amma su akwai su. Muka ce ku bi a hankali. Kar ku zo ya kira ruwa. Suka ce ai mu ga muna Qur'ani a suratul Jinni Allah ya ce wa Allah istaqamu ala tariqati.
وأنه استقام وأن
Wa Allah istaqamu. Wa Allah istaqamu.
لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Ka san dan Kala Kato yana nan. In an buge shi da hujja rasa inda zai yi, to sai duba ga akwai inda aka rama ya canza wasali. To duk sai ga hujjojin da aka kawo da magana da abin da ake tattauna. Ya ce inna lillahi, yau mutanen da wasalin sama ma an tuno shi kasa. Ya tabiri, ya tabiri. Da ya gama shi to a wuce gaba. Bai ce komai kuma akan duk challenge da aka kawo mashi ba.
Na'am.
Dan Kala Kato. Yau ba haka ba, yaushe ana rigima da kai ka ce duk abin da aka gani a table of content na hadisi dole shi kadai za a gani a hadisin. Ba ka yarda da hadisai ba, shi za mu kawo maka su ba. Amma yanzu nake cewa a Bukhari ka hada da hadisai mukarrarai za ka samu hadisi sama da 7,000. Amma in ka cire hadisan da aka maimaita su, an maimaita su a wannan babi, a wannan kitab an maimaita su, a wannan babi an maimaita su, a nan an maimaita su. In ka cire su ka ɗauko tsawon hadisan su kadai, abin da za ka samu ba zai wuce hadisi 2,600 ko da wani abu haka nan ba. Sauran duk takariri ne. Saboda hadisin guda ɗaya zai iya shiga wannan babi, zai iya shiga nan, zai iya shiga nan. Saboda hadisin ba abu kwana ɗaya da bai magana kansa ba, ya yi magana akan abubuwa da dama. In an zo wannan babin sai a sa hadisin saboda abin da ya dace da babin. In an zo can sai a sa hadisin saboda abin da ya dace. Ba za ka ɗauko sauran maganganun hadisan ka ce duka wannan babin suke ba. To ba ka yarda da hadisi ba, balle bai magana da kai akan hadisi. Muka ce to Qur'anin da kai da shi, kowane Qur'ani akwai table of content. Sura ta faɗi menene za mu samu a cikin Qur'ani. An ce suratul Baqara, me ya kamata mu gani a ciki? Maganar saniya. Muka ce kalli ayoyin da suke magana kan saniya cikin ayoyin 280 da wani abu, duka bai wuce ayoyi guda biyar da suke magana kan saniya ba. Sauran ayoyi su yi magana akan tauhidi, su yi magana akan musulunci, su yi magana akan imani, su yi magana tashin alkiyama, su yi magana akan aljanna, su yi magana akan kafirai, su yi magana akan munafukai, an yi magana akan Yahudawa, an yi magana akan aure, an yi magana akan saki, an yi magana akan idda, an yi magana, an yi magana, an yi magana, an yi magana. Wanda ya gagara cewa komai a kai. Wace kuma to ai tun shiga sura aka yi ɓanna. Suratul Arafi.
Makiya ce, ga ana ya ce madaniya. Me ya alaƙar ana ya ce madaniya ko makiya da hujjar da ake baka a cikin sura? Bai ce komai a kai ba. Da yake san bai da ta ce ba. Ya ce mu je na gaba, yanzu kun tabbatar da ba daidai aka faɗa ba, in ba haka ba kuma. Allah ka gafarta ba. Sai ka ce Allah ya ce wallahi wasu kamo ala ɗariƙa ce, da mutane sun tsaye kan ɗariƙa la azqaina mu ma har gadaka, da mun shayar da su ruwa mai yawa. Ce to ga mu ɗariƙa ga mu a ci. A nuna mana inda aka ce wa Allah wasu kamo ala izalati, muka ce a babu ala izalati. Wannan ko gaskiya ka faɗa. To amma cewa aka wa Allah wasu kamo ala ɗariƙa ce, ba wa Allah wasu kamo ala ɗariƙa ba. Da sun sai kan ɗariƙa guda ɗaya ba, ɗariƙu ba, ɗariƙa. Kenan in ma wannan ayat za ka hujja da sai a ce a cikin ɗariƙu wannan akwai guda ɗaya da ita an ganta a Ƙur'ani, sauran ba gansu ba, tunda ɗariƙa ɗaya aka ce. To faɗa mun, Tijjaniya ce ko Ƙadiriya ce ko Hamidiya ce ko Nakashifandiya ce ko a faɗa mana wace ce. Eh, oho, ko dai ba bayyana ba dai, ai ɗariƙa ne ta fito, izalati ba ta fito ba, muka ce bayyana. Yanzu yadda aka ɗariƙa ta Ƙur'ani, ɗariƙa ake nufi, ya ce ƙwarai. Na ce to da ga yadda Allah ya ce ɗariƙa hanyar zuwa jahannama ce.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Illa ɗariƙa maza.
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا.
To ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Illa ɗariƙa Wanda ka ba buƙata ina masa.
جهنم.
Ga ɗariƙa ga jahannama. Shi a wannan ba ɗariƙa mu bace. Na ce ni ma wallahi na san ba ɗariƙa ku bace. Na kawo maka dan na tabbatar maka da wancan ma ba ɗariƙa ku bace. Kamar yadda wuce mai mabi aiki hadisi ba da hu yu'minuna. Fa bi ayi hadisi ba da Allah bi ayatihi yu'minuna. Hadisin nan ba hadisin annabi ake nufi. An gane wannan? To dai ya samu wannan magana sai ce to ai bari ma mu kara maka, duk inda aka kama alhadisi da aka lam, to Qur'ani take nufi. Shikenan sai fara. Me alaƙar wannan magana da magana da take a cikin wannan? Zero, no appearance. Wannan ko shiga ajin bai ba zai zauna ya rubuta jarabawa. Tambaya ta nawa? To tambaya ta takwas. Ko ta bakwai ce wannan? Ta bakwai ce za mu yi. To tambaya ta bakwai. Tambaya ta
takwas.
A ta bakwai za mu yi. Wannan wacce na karanta yanzu ta jiya, ta nawa muka tsaya jiya? Na mun yi ta bakwai. Ta takwas yanzu za mu shiga. To ga tambaya ta takwas. Ita da muka kan ko zo na bai balle a bashi ansa. Akwai tambayar da ne. Na ce Allah ya ce wa yas'alunaka 'anil mahid. Bari ku ji na ƙara katu.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى.
Yawa.
فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Ya isa. Na ce Ƙur'ani ya ce suna tambayar ka dangane da jinin haila ko inda haila take fitowa bisa sabanin malam. Ko ka ce musu huwa azan, jinin haila kazanta ne. Fa'tazilun nisa, ku ƙaurace wa mata, fil mahidi, yayin da suke jinin haila, wala taqrabuhunna, kada ku kasance su, hatta ya dahurna, har sai sun samu tsarki. Na ce to a nan Allah ya ce a ƙaurace wa mata, kada a kusance su in suna jinin haila.
Idan za ka yi aiki da wannan ayar kamar da Qur'ani ya faɗa, in matarka na jinin haila ba kai san kwanta gado ne da ita ba. Da an ce kun ƙaurace musu. Ba za ku kwanta ɗaki ɗaya ba. Ba za ku zauna gida ɗaya ba. Sai da koma wata anguwa. Ko kai ka tashi ka koma. An gane wannan? Idan da Qur'ani za ka hukunci. To me yasa ɗan Kala Kato kake kwana gado ɗaya da matanka, ɗaki ɗaya, gado ɗaya, kuma tana haila, kuma ka ce kai Qur'aniyun ne, kai ɗan Qur'ani zalla ne? Sai ce to ai wannan rashin sanin Qur'ani ne. Da aka ce wala ta ƙara kuka, ai kusancin da ake cewa kan kusance su shi ne, sai Allah madaukin sarki ya ce wala ta ƙarabu malal yatim.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Ya ce Allah ya ce kada ku kusanci dukiyar maraya har sai lokacin da maraya ya girma ya balaga, sai dai ta hanyar da ta dace. To da aka ce kada ku kusanci dukiyar maraya, abin da ake nufi dukiyar maraya a ɗauke ta kai ta wata anguwa, kai kana wata anguwa, kan ku zauna ɗaki ɗaya da dukiyar maraya ko gida ɗaya? Ko ana nufin kada kai mu'amala da dukiyar maraya? Aka ce kana nufin kada kai mu'amala da ita ne, kar ka cinye dukiyar. To ai wannan ma abin da ake nufi shi ne kada kai mu'amala da ita na aure. Wannan ƙauracewar ita ce wannan ƙauracewar. Saboda haka me ya kawo maganar cewa a fita a bar gidan in ba sanin Qur'ani ba, rashin sanin Qur'ani ba? Ga aya ta riga tabbatar mana dukiyar maraya ba ce ka kaurace mata, kuma a ɗakin ka kake aje, kuma ka kwana a ɗaki. An gane karatu? An gane karatu aka ce Allahu akbar, ya musu ritaya, ya musu ritaya. An ba ya kawo ta.
Ai ni ina son ta inda za a ɓullo masa ne.
Wani raba shi kansa ya gudu fa yanzu ina jira jin ina za a bullo. Shi yasa na faɗa muku cewa idan ba kai karatu mai zurfi ba kace zaka saurari ɗan ƙarƙato, yanzu zai sa maka shubha.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu zai sa maka mai yanzu idan baka yi karatu ba sai ka ji wannan ansa ta nan za ka ɗauka ya ba da ansa ko ya ba da ansa ba. To wallahi kuma jahili ne, zero ya samu.
Allahu akbar.
Bari mu kalli a ilmance. Qur'ani ya ce fa'tazilun nisa, ku kaura cewa mata yayin da suke bi jinin haila. Sannan ya ce wala ta karabu wanda kada kusance su. Sai da ce mai fa'tazilu. Ita kalmar fa'tazilun nisa ita ce muke magana akan ta, ba wala ta karabu hunna ba. Sai bai ce kuma akan fa'tazilun nisa ba, sai kuma kan wala ta karabu hunna. Alhali fa'tazilun nisa ita aka fara faɗa ko? Saboda haka wala ta karabu hunna ko durbuƙen da zai yi, amma ita fa'tazilu ba za ta durbuƙar ba. Saboda haka sai tsallake ta. A wajen tun da ya zo ba ta za ku kaurace musu, wala ta karabu da kan kusance su. To ai da aka ce kar ku, sai ta magana kan kar kusance su, kar kusance su. Ga aya ta ce kana kusanci dukiyar maraya, amma ita fatan su duk da sa fil mahidi ya yi shiru, ya ce komai akan. Ai mu ba muna magana kan wala ta karabu hunna ba, ita ƙarin bayani ne aka yi. Muna maka magana kan kalmar fa'tazilun nisa. Ita kalmar fa'tazilu me take nufi? Ana rama Annabi Ibrahim da suke gwagwarmaya tare da mahaifinsa, mahaifin ya masa barazana, ƙarshe mahaifin ƙala a ragibun anta.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟
Ya yi nagari.
لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك.
Yawwa.
سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Yayi.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Falamma i'tazalahum.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا
جعلنا نبيا. Kaji Qur'ani maganin dan gane kata. Annabi Ibrahim bayan ya gama yiwa babansa wa'azi. Ban tsaya maka rigimar babansa ne da ya haife shi ko wanda ko babansa ne ba, ko ba wanne ne, ba ita ce ajandar ba. Wannan gara gato zai na mata mutane lokaci kan wani abu daban. Ƙara sai ce masa a ragibun anta an alihati, yanzu Annabi Ibrahim allolin nawa ko akan nawa kake kyama? La in lam tantahi, dan baka daina ba, la arjumannaka, zan jefe ka. Yace wahajurni maliya, tashi ka bar min gidana, ka kaurace min tsawon lokaci, ko ganin ka ban so kare. Shi ne ma'ana wahajurni maliya.
Na'am.
Ka bar gidan kai kare ganin ka. Sai Annabi Ibrahim ya ce masa, ƙara sai ce salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Sa'astaghfiru laka rabbi, zan ci gaba da roƙa maka gafarar Ubangiji na. Innahu kana bi hafiya, Ubangiji na mai sauraron kuka na ne. Da kace ban gidanka kuma in tashi in kaura, babu matsala. Wa atazilkum, zan kaurace muku, zan yi hijira, zan tashi in bar wa ma
Ma ta'buduna.
Wa ma ta'buduna, abin da ke bautawa min dunillahi kuma bayan Allah.
Ma tad'una min dunillah.
Annabi Ibrahim ci gaba yana zama da babansa cikin ɗaki da yayi Ƙaura cewa ya bar gidan gaba shi ne falamma, shi ne wa atazilkum.
Bari.
Wannan wa atazilkum ɗin nan ita ce aka amfani da wurin aka ce fa'tazilun nisa.
Ƙwarai kuwa, ita ce. Wannan waye.
To kenan idan ka yadda wannan din ita ce Annabi Ibrahim kuma da ita ce da ya tashi yi tizani gidan ya bari. To kai ma da aka ce fa'tazilu da guda ne za ka yi matsiyaci, dole ka bar ɗakin ka bar gidan gaba ɗaya shi. Sai Allah ya ce falamma atazalahu, yayin da Annabi Ibrahim ya kaura ya yi hijira ya fasu, wa ma ya abuduna min dunillahi, da abin da suke bauta kuma bayan Allah.
Wa ma ya'buduna min
Allah ya ce saboda wannan jarumtakar da ya haƙura da iyayensa da yawa da dangi, ya zaɓi Allah. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba. Dan yanzu da ƴan uwan da yake ɗebe masa kewa, iyayen da gidan da yake zaune da dangi suke ɗebe masa kewa, yanzu ya hijira ya basu, ya haƙura da su gaba ɗaya, ya yi itizali ya basu don Allah. Sai Allah ya ce to bari a bashi ɗa. Sai aka bashi Ishaqa da Yaqub. Aka bashi Annabi Ishaq, kuma Annabi Ishaq ɗin kuma ya haifa masa jika, aka bashi wa Annabi Yaqub, domin ya samu waɗanda za su riƙa ɗebe mashi kewa a inda yake tun da ya yi itizali ya bar family ɗinsa.
Na'am.
Kenan wannan ayar da ba mai take nuna ake cewa itizali shine ka ƙaurace ka je ka bar wurin. Kuma ita ce Allah ce fa'tazilun nisa fil mahid.
Na'am.
Ana rama.
Akrama.
Amma shi ta Allah sabar ka bari mu ƙara murmushe kan matsayi.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
Ya yi nan gari.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Ya yi nan gari.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
Ya yi nan gari.
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
Ya yi nan.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق.
To ya magana take?
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن
لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين، فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Qur'ani akwai daɗi. To ka zo nan gari.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون من دون الله.
Su zauna. Ci gaba, ci gaba. Ba za su zauna ba, ci gaba.
Ai ayar farkonta ne ma ya riƙe. Yawa.
Wa yanzu da
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم
مرفقا. Wa in tazaltumuhum.
Ƙwarai kuwa.
Idan kuka kaurace musu, wa ma ya abuduna min dunillahi, da ba su yi wata kuwa bayan Allah.
min dunin
Bayan kun kaurace, cikin gidan za ku zama na tare da su, ɗaki ne za ku kwana, matsiyaci, har kan gado ɗaya, har kana ɗan
Kana ɗan yulijul kafa.
Idan kuka itizali ne za ku yi? Fa'u ila al-kahfi. Dole a shiga a ƙaura, a tattaro, a bar gida, koma ina? A koma kogo. Ka ji ma'anar itizali? Jahili, baka san itizali a Qur'ani ba. Wata da maganar tafsirin Qur'ani da Qur'ani sai da ka gane a Qur'ani. Yanzu wayannan ayoyin sun fassara mana fa'tazilin da sa ko ba su fassara mana ba?
Sun fassara.
To dan Kala Kato cewa ciwon ka ta wala ta garabu malal yatimi, to kamar da aka ce fa'tazilu malal yatimi.
Babu.
Na da mana tambaye ku dan Kala Kato, ya ne ya da ko gane munafiki ne?
Ƙwarai.
A sake mai ta.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
An ji ayar? An ji ayar? To bari tambaye ku. Na Kala Kato, tsakanin ku da Allah ko masa zalunci. Ya ci jarabawa? Ya faɗi?
Ya faɗi.
Ya samu zero?
Ziran ma ba.
Zero mai kai da kunnuwa. To kai ka ji dan Kala Kato, yau ma ka samu zero mai kai da kunnuwa. Allah ya haɗa mu da kai gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.